الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna addu'a wa ƙasarmu Najeriya, Allah ya ƙara mana albarka da zaman lafiya da aminci. Dukkan wani abun da Allah yake ba wata al'umma na alkhairi, Allah ya ba mu. Abun da Allah yake kare wata al'umma da shi na sharri, muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 25 ko a wannan littafi na Hisnul Muslim. Idan zan tuna, yau muna watan Rajab, 9 ga wata kuma daren 10 ga wata, hijira shekara ta 1445 insha Allah. Barin ɗan sha ruwa ko? Bismillah. Za mu tashi a darasi na 25 a littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai. Kuma yau mun yi babban kamu, za mu yi karatu da gwani Abdullahi Abba Zariya ko? Sai abun ya kama kaman watan Ramalana. Ustaz da ke jan baki da ya gan shi sai matso kusa da ne, sai ce na faga aran ma a zaune a baya. In ce me abun? Ya ce ai ya dace ya yi. So kaga wannan shine ladabi na ɗaliban ilimi. Shine ladabi na ɗaliban ilimi. Inda bai da ladabi, ko da gayin sai ya share, ba zai ba da share, sai ya hau kujera yana muzurai. To amma ɗalibi yana da ladabi, to duk inda ya ga abin da ya dace, to za ka ga yayi. Yana tunanin wannan malamin su ne a shekaru, babban wane ko ma uba ne, su ne gwanayen ƙur'ani a Afirka da kaza da kaza. To kaga ladabi, sai ya ce ina ga nace ai kai kake ja, sai ya ce akar maka tun da ya zo ko zai ja, sai ya ce to ka je ka same shi ku yi shawari. So da ya je same shi kuma ina ga ya makalkalewa aran ma ya ce sai kayi. Na yi ba masa bil hakika. Haka ɗalibai na ilimi ya dace su zama masu ladabi da girmama na gaba da su. Haka yake da muhimmanci. Idan ɗalibi yana da ladabi, iliminsa yana albarka. Idan bai da ladabi, iliminsa baya albarka. Shi yasa kyawawan ɗabi'u suna da muhimmanci wajen almajirai. Innama bu'istu li'utammima makarim al-akhlaq. Wannan hadisi yana cikin Silsilatul Ahadith Sahiha a tsohon bugu hadisi na 45, a sabon bugu hadisi na 46. Manzon Yake cewa abun sani kadai, ni an aiko ni ne don na karantar da ku kyawawan ɗabi'u. Ashe ƙashin bayan aiko Annabi Muhammad sallam gare mu shine don ya gyara mana ɗabi'unmu, mu zama masu ladabi, masu kunya, masu girmama na gaba da mu, masu tausayi, masu gaskiya, masu adalci, masu yaƙini a imaninsu, masu haƙuri a rayuwar duniya, masu juriya wajen bin Allah, masu juriya wajen mu'amala, masu lafazi mai daɗi wajen magana. Duk wannan ya shiga cikin makarimul akhlaq na cewa an aiko fiyayyen halitta da shi ne. So kula ga wannan, ina wasiya zuwa ga ɗalibai mu ci gaba da gyara ɗabi'unmu, muna gyara su, muna duba su, muna gyarawa. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Za mu tashi a babi na nawa ne? Babi na 60 ko? Babi na 60 shine du'a'u ziyaratil qubur, addu'a da ake yi yayin ziyartar makabarta. Sunna ta karantar da mu, shari'a ta musulunci ta karantar da mu muhimmancin ziyarar makabarta, don babban fa'ida da ake samu a cikin ziyarar makabarta, kamar yadda ya tabbata a sunna, biyu ne. Na farko, kai da ka je ziyara din, waɗanda suke kwanci a wurin a makabarta za su tunatar da kai lahira, cewa waɗanda suke kwanci a nan, kai ma wata ran za ka kwanta haka. A cikinsu akwai wanda ya fi ka kyau, ya zo ya kwanta, ko an je an binne shi. Akwai wanda ya fi ka kuɗi, yana cikin ƙasa. Akwai wanda ya fi ka ilimi, yana cikin ƙasa. In bin Allah ne, akwai wanda ya fi ka bin Allah, ga dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin ƙasa. Idan wani yana ji da kafircewa Allah ne, shaidanu nawa Qur'ani ya gaya mana aka yi suna cikin ƙasa? So shi yasa kowace hanya ka bi, ko tsabar tsagwaron bin Allah ne, sai an rasu. In tsabar kafircewa Allah ne, nan ma sai an bar duniya. Da bin Allah da kafircewa Allah bai hana rasuwa, in lokaci ka ake jira a tafi. To darasin farko da ake koya a ziyarar makabarta shine tuna lahira. Kuma iya daga cikin sunnoni da suka yi karanci, mafiya yawa sukan ziyarci makabarta ne idan sun je binne wasu. Har ga Allah, mu dage, duk yadda kake cikin ƙarancin commitment, kake cikin yawan commitments, ka riƙa creating time don ka je makabarta ka ziyarce ta, ta tunatar da kai lahira, wanda suke kwance kuma su ci ribar addu'arka. Kaga riba biyu: kai ka fa'idantu da tuna lahira, su sun ci ribar addu'arka. Dalilin addu'ar kuma Allah ya karɓa, sai ya kara maka lada. Kaga riba biyu gare ka, su sun samu riba ɗaya. Mu riƙa dagewa, duk yadda ake cikin, mutum ya ɗauki lokaci, ko a mota ya ɗauki iyalansa ya ce mu je ziyarar makabarta. Ga makabartu da dama a kewayen Abuja, a kowane gari kake akwai makabarta. Mu ɗauke su mu je mu ziyarci makabarta, a yi sallama yadda suna ta karantar, a kalli kabarurruka, ka tsaya ka yi tsum, ka tuna fa duk da gatansu aka binne su a nan wurin. Wani gidan da yake kwana ya fi gidan da kake cikin ni'ima, amma yanzu ya kare a cikin ƙasa. Haka aka binne, kuma ba a gina ƙasar ba, haka aka yi. Aka zo aka tona ta a cikin minti 30 40 an gama tono, aka sa shi, aka zo a cikin kyalle. Wannan kayan aran man da nawa ya fi abin da ake sa da kafani tsada. Aka zo aka ɗora ice, aka sa ganye, aka mai da ƙasa, aka binne, shikenan sai aka watse. Duk awa ɗaya, biyu, uku an yi komai, an tafi an bashi, daga shi sai aikinsa. Muhimmin abu shine yadda suke kwancen nan, watar mu ma za mu shiga wurin mu kwanta. So da haka je ziyarar makabarta, ga addu'a da ake karantawa. Bismillah, insha Allah. Za a karanta na farko, in an rera shi na farko, na biyu sai a karanta, sai mu biya.
دعاء زيارة القبور. السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين. أسأل الله لنا ولكم العافية. دعاء زيارة القبور.
زيارة القبور.
السلام عليكم أهل الديار.
السلام عليكم أهل الديار.
من المؤمنين والمسلمين.
المستقدمين منا والمستأخرين.
أسأل الله لنا ولكم العافية.
أسأل الله لنا ولكم العافية. السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. يرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين. أسأل الله لنا ولكم العافية. Wannan hadisi ne na sahabi Buraida bin Suhaib, iya wurin Imamu Muslim, hadisi na 975. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an je ziyarar makabarta sai a karanta wannan addu'a da cewa assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a kanku. Suwa kenan? Ahalad diyar su ne maf'ulun bihi din, ma'abota waɗannan gidaje, wato diyar gidaje. Shi kabarin an kira kowane kabari a matsayin gida ne, don shi kansa kabari gida ne. Idan ka duba kwa gidan da kake rayuwa a ciki, wannan rami da ake tonawa ko a yi shakku ko lahado, a sa mutum a sa ice, babu plaster balle fenti, babu block a ciki, babu wutar lantarki, babu ƙofa a ciki, babu window a ciki, babu toilet a ciki, kuma aka ce gida. Ai kai ka san gidan ba na wasa ba ne, ba na wasa ba ne. Kuma aka ce ma'abota waɗannan gidaje, minal mu'minina wal muslimin, daga cikin muminai da musulmai. A ka'ida aka kira musulmai aka yi shiru, to muminai sun shiga ciki. In aka kira muminai aka yi shiru, musulmai sun shiga ciki. Amma aka kira musulmai aka kira muminai, to a nan sai zama kowanne ya ɗauki ma'anarsa ta daban, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Umar, hadisi na biyu a cikin koda arba'una hadith ko ya sai zama akwai maqamul islam, akwai maqamul iman, akwai maqamul ihsan. Sai a ɗauke shi mataki mataki. So in aka kira guda biyun nan, dukkan mumini musulmi ne, amma ba dukkan musulmi ne mumini ba. Wato shi imani kamar a cikin musuluncin wani hawa ne. So da haka dukkan mumini musulmi ne, amma ba dukkan musulmi ne mu'mini ba. Mafhum? Tayyib. Wa inna, lalle mu, insha Allah, idan Allah ya yarda, bikum, zuwa gare ku, lahiquna, masu saduwa ne. Mu zuwa gare ku insha Allah ta'ala za mu sadu. Allah ya ji kan Dan Maraye Jos, ya ce ƙasa mai cinye-cinye ta cinyewa, ta cinye kaka, ta cinye iyaye, a kwan a tashi wata mu za ta cinye. Yanzu yana ya rasu ko bai rasu ba? Ta cinye kaka, ta cinye iyaye, ce a kwan a tashi wata ran mu za ta cinye, kuma ta cinye shi. Lokaci ne. Shata Allah ya ji gansa yake cewa wanda ya mutu bai yi sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba, ya ce sai mun zo ciro Gombe. Ashe za a je din kenan, ai dole sai mun zo. So duk wanda ya tafi can yana jiran mu ne, mu ma za mu je mu. Ba makawa, ba fa wata dabara da za ta sa wai mutum wai ba zai rasu, babu ita. Kana iya addu'a Allah ya raba ka da tambayan kabari, kana iya roƙon Allah ya raba ka da tambayan filin kiyama, kana iya roƙon Allah ya sa ka daga sha wahala a kiyama, kana iya roƙon Allah ya kai ka aljanna babu hisabi babu azaba, duk mai yiwa ne, amma dole fa sai ka rasu. Yarhamullahu almustaqdimina minna, muna roƙon Allah ya rahama ga waɗanda suka rigaye mu, wal mustaakhirin, da waɗanda suke na baya. Mustaqdimin wal mustaakhirin a nan wurin ziyada ce da aka samu, bata zo a cikin hadisin Muslim ba, sai dai hadisin ya inganta iya cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, hadisi 760, cewa ya inganta wannan. As'alullah lana, muna roƙon Allah gare mu, wa lakum, da gare ku, al'afiyata, da cewa Allah ya yafe mana, Allah ya mana afuwa, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Wannan ita ce addu'a da ake yin an je ziyarar makabarta. Idan ka yi, ka roƙa wa waɗanda suka rasu rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya mana rahama, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu, Allah ya sanya kabarinsu ya zama dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Na'am, babi na 61, du'a'ur rih Addu'a da ake yi lokacin da iska ta kada. Bismillah arama.
دعاء الريح. اللهم إني أسألك خيرها وأعوذ بك من شرها.
Sai kai mu biya kuma.
دعاء الريح. اللهم إني أسألك خيرها.
اللهم
إني أسألك خيرها. وأعوذ بك من شرها.
وأعوذ بك من شرها. Du'a'ur rih, addu'a da ake a lokacin da iska ta kada, abin da ake cewa da Turanci wind, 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 iska da ke kadawa. A ka'ida, idan muka ga iska na kadawa, shari'a ta karantar da mu cewa mu yi addu'a a lokacin. A cikin addu'a din muna iya roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala alkhairin da ke cikinta. Wannan hadisi, hadisi ne na Abu Huraira rahmatullahi alai, yana cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 597. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare ke cewa: "Arrih min rauhillah, fa innaha ta'ati bir rahma wa ta'ati bil azab, fa idza ra'aytumuha fala tasubbuha, was'alullaha ta'ala al'afiyata." Fiyayyen halitta ya ce iska da ke kadawa na daga cikin jarrabawa da ke zuwa daga wurin Allah. Tana iya zama rahama, tana iya zama koma bayan wannan. Ya ce iskan da kawai tana ɗan kaɗa wannan a tare da ku, wataran sai ta zo muku da rahama, wataran sai ta zo da azaba. Amma kar ku kuskura ku zage ta kun ga iska na kaɗawa. Kar ka ce na tsani iskan nan, kar ka faɗa, kar ka yi bakar magana ko zagi. Allah ya ce kada ku yi, ba a yi wa iska bakar magana tana kaɗawa. Tana iya zuwa ruwan sama ne zai zo muku watakila. Shi yasa ya ce kada ku zage ta, ku roƙi Allah Ta'ala alherin da ke cikinta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka in kaga iska na kaɗawa, wata ran rahama ne, wata ran azaba ne. Sai dai malamai na shari'a, musamman waɗanda suke masana ƙur'ani, suka ce a mafiya yawan lokaci idan kalman arrih ta zo mufradi, wato singular, ƙwaya ɗaya, a mafiya yawan lokaci ta fi zuwa da azaba. Idan ta zo a matsayin arriyah, jam'u taksir, wato plural kenan, sai aka kawo iskan a matsayin plural, jam'i, suka ce a mafiya yawan lokaci ta fi zuwa da me? Da rahama. So in kaga mufradi arrih, mafiya yawa azaba ne. In kaga arriyah, mafiya yawa menene? Rahama ce mafiya yawa. Wa zai iya bani misali ko ɗaya ƙur'ani? Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura. Suratul Ahqaf ayata 24 da 25 kenan ko? Ayoyi biyu. A nan kaga sai ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila, lokacin da suka ga iskan ta zo ta fuskanci gidajensu, suka ce aridun mumtirna, wannan ai hadiri ne za a mana ruwa. Da suka ga iska suka ce to wannan ai hadiri ne za a yi ruwa. Sai Allah ya ce a rihun ne fiha azabun alim. Sai kashi mufradi, sai ya ce iska ne a cikinta akwai azaba mai radadi. Sai ya ce tudammiru kulla shay'in, in ta zo tana dirkake komai da komai ne. Kaga a nan sai ya kira rih kuma sai ya kira me? Azaba. Takan zo kuma riya a matsayin me? Rahama. Misali, na'am, wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin. Wannan zai zama cikin Suratul A'raf kenan, aya ta 57. Kaga muhallu shahid a nan, Allah ta yake cewa huwa alladhi arsala riyaha, Allah shine wanda ya aiko da ar-riyah, sai ya ce iskoki, duk da babu jam'in a Hausa. Iskoki sai ya kira shi da jam'i, bai ce kawai iska ba, sai ya ce bushran baina yadai rahmati, mai yin bushara Gabanin zuwan rahamar Allah gare ku. Me rahamar? Shine ruwan sama da kuma alherin da ke zuwa a cikin ruwa din. Kaga a nan sai ya kira riyah, amma kuma sai ya kira da cewa me? Bushara ne na rahama. Amma da ya kira rih a matsayin singular, sai ya ce azaba ce a cikinta. So a mafiya yawa a lafazin Qur'ani, in ya zo da mufradi, ishara ne zuwa ga azaba, jam'i azab, ishara ne zuwa ga rahama. Shi yasa iya daga cikin addu'o'in magabata suka ga iska sai ce: "Allahumma ja'alha riyahan wala taj'alha rihan." Allah, ka sanya ta zama riyah ne ba rihi ba, ka sa ta zama jam'in ne ba mufradin ba. Mafhum? Tayyib. Don haka, Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, khairaha, alkhairinta, ita wannan iska din, wa a'udhu bika, kuma ina neman tsarinka, min sharriha, daga sharrinta. Sai mu dage mu yawaita wannan: Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha. Mafhum? Tayyib, insha Allah. Addu'a ta gaba ta 167, lakani idan aka gani, aka ga iska, ko a karanta na 166 ko na 167, duka sun tabbata. Bismillah aramma.
اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. اللهم إني أسألك خيرها.
اللهم إني أسألك خيرها.
وخير ما فيها.
وخير ما فيها.
وخير ما أرسلت به.
وخير ما أرسلت به.
وأعوذ بك من شرها.
وأعوذ بك من شرها.
وشر ما فيها.
وشر ما فيها.
وشر ما أرسلت به.
وشر ما أرسلت به. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. Wannan hadithi ne na Nana Aisha radiyallahu anha, iya wurin Imamu Muslim, hadisi na 999. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yana kuma karanta wannan addu'a idan ya ga iska na kadawa, sai ce: Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, khairaha, alherinta, ita kanta iskar da ke kadawa, ina roƙonka alherinta. Menene alherinta? Ita kanta alherinta, malamai suka ce ita da take zuwa tana da alheri nata. Alheri na farko, kamar yadda muka sani a photosynthesis, conditions necessary for photosynthesis, a cikin akwai wannan ko? Saboda a cikinta akwai content na oxygen, kuma green part of any plant iya da bukatan wannan. So ita kanta iskar, in ka duba content ta. Na biyu, muna da bukatuwarta, saboda in ka ɗauki elements da ke cikin wind, za ka samu 78% nitrogen ne, 21% oxygen ne. In ka hada zama how many percent? 99%. 1% din kuma kawai water vapor ne da makamantansu. So in ka duba 100% content din, dan adam iya da bukatan oxygen da ke ciki, yana da bukatan nitrogen da ke ciki. So kaga shine khairaha, alherinta ita kanta. Abubuwan da Allah yake kadawa a cikinta muna da bukatuwa gare su, sauran halittu suna da bukatuwa gare su, shine alherinta ita kanta. Wa khaira ma fiha, da kuma alherin da ta zo da shi. Alherin da ta zo da shi mai iya ne ta zo kuma da ruwan sama. Ana iya yin iska din, daga baya ga ruwa ya biyo baya. Wannan ruwan da ya biyo baya da aka yi bayanta yana daga cikin alherin da ta zo da shi, insha Allah ta'ala. Sannan wa khaira ma ursilat bihi, da kuma alherin abin da ta yi me aka aiko ta da shi, saboda a cikinta Allah yakan iya turo wata rahama a cikin wannan koma bayan shi kansa ruwan sama din. Dan da ya ce wa huwa allazi arsala riyaha bushran baina yaday Rahmati. Kuma wa min ayatihi ay yursila riyaha mubashshiratin. Kaga ay yursila riyaha me ce? Kaga ashe busharan ba da ruwa kadai ba ne. Malamai suka ce da ya ce mubashshiratin jam'u taksir ne, a jam'ul muannath salim ne. So ashe kenan abun da take busharan bayan ruwan akwai abubuwa da dama, ko mun sani ko ba mu sani ba, tana mana bushara da shi, kamar yadda ya cikin Suratul Rum ko aya ta 49. So kaga da ya ce mubashshiratin yana zama busharan ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, kuma ba uku ba ne, insha Allahu ta'ala. Na'am. Sannan wa a'udhu bika, ina neman tsarinka, min sharriha, daga sharrinta, wa sharri ma fiha, da sharrin da ke cikinta, sannan wa sharri ma ursilat bihi, da sharrin da aka aiko ta da shi. Mafhum? Tayyib. Shi ma sharrin kamar yadda muka fassara dan uwansa na alherin ne. So da haka Allah yana iya mai da nitrogen din da oxygen din ya zama na sharri, ya zama maimakon a yi aiki da shi a ji daɗi sai ya zama cuta. Sau nawa ake iya sayan magani a sha don a yi maganin cuta ya zama sanadin kuma rikicewar jikin mutum gaba ɗaya? Sau nawa mutum yake zaune a gida da sauƙi jikinsa, idan ya je asibiti inda ake zamanin samun sauƙi, idan Allah ya ga daman jarraba shi, dalilin zuwa asibitin kuma sai a dagula komai da komai. Ai yana iya faruwa. Hatta sababi na samun lafiya fa sai Allah ya ga dama a samu lafiya. Ana cin abinci fa dan a ƙoshi ne a ji daɗi. Mutum da kansa zai fita ya je kasuwar Wusa ko wata kasuwa ya siyo nama ya kawo gida a gyara a mar pepper soup ya ci ya ta gudawa kuma ya rasu. Kuma shi kaɗai ya faru, sauran kuma da suka ci kowa yana nan a raye a gida. Shi yasa duk wani abin da Allah ya halitta zai iya yi wa abin na alheri ne, amma wani sai ya zama jarrabawa mara daɗi gare shi. Shi yasa ita kanta iskar da take zuwa da alheri ga wani kuma sai Allah ya turo sharri gare shi don ya jarrabe shi in mai imani ne, ko kuma don Allah ta'ala ya kama shi idan mutumin banza ne, kamar yadda ya halakar da wasu mutane da irin wannan iska da yake turowa. Mafhum? Tayyib, na'am. Sai kuma babi na 62, du'a'ur ra'adi, addu'a da ake idan an ji ar-ra'adu. Me ar-ra'adu da Hausa? Tsawa, ko kuma ana yara sai a ce araduwa, ko kuma ta da haka? Eh, ana tunawa in an ji ƙarin sai a ce ai mun ji araduwa, eh, ko a ce tsawa ko kuma araduwa. Mafhum? Tayyib. So da haka ita kanta wato addinin Musulunci iya da daɗi. Wato iska in aka yi an karantar da kai addu'ar da za ka yi. In ka ji tsawa akwai addu'ar da za ka yi. In ka ga ruwa na zuwa akwai addu'ar da za ka yi. In an gama ruwa akwai addu'ar da za ka yi. In za ka sha ruwa kana iya yin addu'a. Kai, la ilaha illallah. Allah mun gode maka da ni'imar wannan addini. Wallahi mun gode wa Allah ta'ala. Tsari ya kai tsari a cikin addinin Musulunci. Wai iska da tsawa da ruwa sai an karantar da kai addu'ar da za ka yi idan ka gansu ko ka ji su. Allah shi samu wanye lafiya. Don haka wannan babi na magana ne akan addu'a da ake idan an yi tsawa. Na bismillah.
دعاء الرعد. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. دعاء الرعد.
الرعد.
سبحان الذي يسبح الرعد بحمده.
سبحان الذي يسبح الرعد بحمده.
والملائكة من خيفته.
والملائكة من خيفته. Du'a'ur ra'adi, addu'a da ake idan an ji tsawa. Wannan asali hadisi ne na Abdullahi ibn Zubair, iya Muwatta ta Imamu Malik, a littafi na biyu, namba na 992, cewa Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Abbas, in sun ji tsawa su ma suna karanta wannan addu'a da shine da cewa subhanalladhi yusabbihu ar-ra'd bihamdi. Sarki ya tabbata ga Allah wanda tsawa ke tasbihi da gode masa. A nan tsawar ne fa'ili, tsawar ita kanta tasbihi take wa Allah subhanahu wataala. Wal mala'ika, kuma mala'iku ma suna yi saboda me?
Min khifatihi, saboda tsoron Allah subhanahu wata'ala, suna jin tsoronsa. Ita suratu, ai akwai suratul ra'd ba a Qur'ani ko? Ai yanzu nake tunawa akwai suratul ra'd. Sura ta nawa kenan? Sura ta 13. Ayoyinta nawa? Haka ne, 43 zai zama. Jazakumullahu khairan. Haka ne. So da haka ana karanta wannan addu'a, subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, a cikin tafsirin suratul ra'adi akwai maganganunsa da dama da ke bayyana cewa ar-ra'adun kuma akwai mala'ika mai wannan suna da yake muwakkalun, da Allah ya wakilta shi, shi yake buga abu a ji tsawa din. So ya ce mala'ika ne yakan kora gajimare a sama. Idan yana korawa, to lokacin da ya kora ko yadda ki gajimare, sai a ji wannan kara din, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa radiyallahu anhu. Babi na 63, min adiyatil istisqa, daga addu'o'i da ake yi don neman shayar da fari. Na'am, me shayar da fari? Rashin ruwa. Idan aka yi rashin ruwa, to akwai addu'a da ake don a roƙi Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ba da, Allah ya ba da ruwa. To shi ake kira da sunan me? Da sunan istisqa. Don haka bismillah aramma.
من أدعية الاستسقاء: اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. من أدعية الاستسقاء.
الاستسقاء.
اللهم اسقنا غيثا مغيثا.
اللهم اسقنا غيثا مغيثا.
مريئا مريعا.
مريئا مريعا.
نافعا غير ضار.
غير ضار.
عاجلا غير آجل.
عاجلا غير آجل. Idan ana halin rashin ruwa, shine lokacin da kamar ake cikin hali na fari. Fari ake fara da Hausa ko? A lokacin da ya dace a ce an samu ruwa ko don dabbobi ko don amfanin gona ko don a sha, amma ruwa bai zo ba, musamman a watannin da daman su ne watannin da ake ruwa, kuma aka yi ta jiran ruwan bai zo ba, ko kuma ya zo kaɗan aka yi shuka ya ɗauke, kuma shuka ta fara bushewa. To wannan shi ake kira istisqa. To lokacin da za a yi addu'a a roƙi Allah, sai a kira istisqa, wato neman ruwa. In sallah ne, sai a ce salatul istisqa, sallan me neman shayarwa. Istisqa daga as-saqyu ne, wato neman a shayar da mu, addu'ar neman a shayar da mu shine shayar da fari. Mafhum? Wannan hadisi asali hadisi ne na Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu. Hadisin yana cikin Sunan na Imamu Abu Dawud, hadisi na 1169. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya karantar da mu karanta wannan addu'a idan ruwa ya ɗauke, ko da ba sallan shayar da fari ake ba, riƙa karantawa. Allahumma ya Allah, Allahumma maskina, ya Allah ka shayar da mu, ghaisan, ruwa mai yawa. In an ce al-ghaith, suna ne na ruwa, amma ruwa wanda yake mamako, ruwa mai yawa. Shine kamar a ce wabilun, ruwa da yake mai yawa. Sannan mughithan, mughithan daga ighatha ne shi kuma, wato wanda yake mai taimakon mu, wanda Allah zaka turo zama mai ainihin taimaka mana a cikin yaddarka Allah subhanahu wataala, ka ba mu abin da zai taimake mu wajen rayuwar duniya. Shine mu sha, mu yi noma, mu shayar da dabbobinmu, mu yi wanka, mu wanke kayanmu. To kaga a nan mughithan shine ka ba mu abun da zai zama ka taimake mu dalilin ba mu ga mu da kuma sauran halittu. Mari'an, mari'a kuma shine mai daɗi, mai daɗi. Sannan mai hanza kenan. Mari'an mai ainun kuma shine wanda yake kamar mai zartsi da ke tafiyar da In aka yi aiki da shi, yana magance abin da ake so ya magance. In ka sha kana kishirwa, za ka iya ƙoshi. Idan ka wanke abu, zai iya fita. Nafi'an kuma wanda yake mai amfani, wanda zai amfanar da mu. Ghaira dar, ba wanda yake mai cutarwa ba. Kaga ko da ba a ce ba mai cutarwa, tun an ce mai amfani yayi, amma saboda taukidi, mai amfani wanda ba mai cutarwa ba. Don me? Don akwai jama'ar da Allah ya halakar da su da ruwa. Ana iya baka abu ne mai amfani asalinsa, amma kai sai ya cutar da. Kissosi da dama sun bayyana mana Qur'ani Allah ya halakar da mutane da ruwa. Ajilan, sannan da gaggawa. Ghaira ajilin, ba tare da jinkiri ba. Allah ka ba mu da wuri muke buƙata, ba sai an bata lokaci ba. Saboda za ka iya roƙon Allah abu ya amsa ya baka, amma gabannin ya tabbatar da baka sai shekara 20 bai baka ba. In aka shekara 20 ba ruwa, an shiga uku. To yasa ajilan ghaira ajil. Da wannan addu'a malamai da dama suke fahimtan in buƙata ta tsananta, ya halatta ka roƙi Allah ka ce, "Allah a ba mu da gaggawa, Allah a ba mu da gaggawa." Saboda za a iya bari saura gobe za ka sai a baka. Gayi amfaninsa kaɗan ne. In wata ni'imar duniya ne, ta zama ta magada, amma kai kuma fatan ka shine ka more ta gabanin magada su yi me, su ma su mora. Amma aka baka yau, gobe kada su yi magana ta kare. To yasa kullum mu roki Allah a ni'imominsa zai mana, ya mana ni'imar da za mu daɗe muna moranta. Yana da matuƙar muhimmanci. Allah shi samu wanye lafiya. Addu'a ta 170 ta neman ruwa ko kuma shayar da fari. Bismillah.
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.
Allahumma aghithna.
اللهم أغثنا.
Allahumma aghithna.
اللهم أغثنا.
Allahumma aghithna. Allahumma aghithna. Allahumma aghithna. Allahumma aghithna. Allah ka shayar da mu. Allah ka shayar da mu. Allah ka shayar da mu. Wannan hadisi yana da kissa, dogon hadisi ne. Iya ɓangare ɗayan fiyayyen Sheikh Sa'id bin Wahf Al-Qahtani ya yanko a cikin hadisin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Asalin hadisi ne na Anas bin Malik radiyallahu an, riwayar Imam al-Bukhari a cikin As-Sahihul Jami, hadisi na 1013. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya zo masallacin Juma'a, yana khutuba ranar Juma'a, khutubar sallar Juma'a. Sai zama a cikin kwanakin ana cikin rashin ruwa, amfanin gona yana ta bushewa, ruwan sha ya zama wahala, an shiga halin kakani kayi. Sai wani balarabin kawai ya zo masa, yana cikin khutuba sai ya ce wa manzon Allah, "Kai ka ce Allah ne aiko ka annabi, ka ce Allah ne aiko ka?" Ya ce haka ne. Ka san shi ba ƙauye ana ɗaga masa ƙafa. Abinda ɗan birni zai yi ya ɓarar da imaninsa, in ba ƙauye ya yi sai shari'a da ce a hankalinsu ne kaɗan, sai ku yi haƙuri, mu ma ƙauyawa ne, kada wani ba ƙauye ransa ya ɓaci, kada wani ba ƙauye da mu ma asalinmu duka daga ƙauye ne aiko insha Allahu ta'ala. So kada ranka ya ɓacin ka ji na ce ƙauyawa, mu ɗin ma ƙauyawan ne, ka ji ko? Sai hankalinka ya kwanta, daga ƙauye muka fito. Eh, daga ƙauye muka fito insha Allah, muka zama 'yan me. A ni ban karasa ba. A ran ma kai ne dan birni ai, a daman birni ai Zariya birni me ake cewa? Eh, ai ko a ce birnin ko a ce birnin ilimi. Amma bai ba ku san karin magana ba, kai dai mutum, kai ku ne yan birni mutumin. So sai ya ce wa fiye halitta, ka ce Allah ne aiko ka, kuma tun da ka zo ruwa ya ɗauke, amfanin gona ya lalace, dabbobi suna mutuwa, ruwan da za mu sha zama damuwa. In Allah ne aiko ka, ka roki Allah mana, Allah ya mana ruwan. Ha, annabi sai ya tsaya da hudubar, sai ya daga hannunsa yana Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu.
Anas bin Malik radiyallahu anhu ke cewa bai sauke hannunsa ba sai ga ruwan sama ya sauko. Shine wai annabi dan gatan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine dan gatan Allah. Allah ta'ala ya sa mu a damshin su. Annabawa da manzanni da sahabbai, Allah ya sa mu a damshin su insha Allah ta'ala. Bai sauke hannunsa ba sai ruwan sama ya sauko. Ita addu'a sa tabbas ne, Allah yana amsa masa. Aka yi sallah a cikin ruwa, aka tafi gida ana ruwa da makamantansu, har Juma'a ta zago, ruwa dai bai kare ba, ana ta yin sa mamako. Ka san ita duniya kenan, abubuwa da yawa na duniya Allah ya baka yayyawa, in na duniya ne wala sai zo maka damuwa. Kuma wallahi sai aka shiga damuwa, ruwa yayi yawa, gada can ta karye, can dan gonar ka ruwan har yayi yawa, tun kana murna an jika amfanin gona kuma ruwan na kwantar da shi, ya zama fitowa kai ba inda zaka taka ka fita, mai shago ba lokacin buɗe shago, mai zuwa gona ba lokacin zuwa a yi noma, ruwa ake ta yi. To bari mu bari sai mun je babi na gaba za mu karasa hadisin. Eh, karashin sai yana gaba insha Allah. Bismillah. So muhimmin abu ne, baka iya doguwar addu'a ban kana roƙon Allah a yi ruwa, ko addu'a kake a lokacin sallah ko wani abu, ka riƙa Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Insha Allah kai ta maimaitawa, iya da muhimmanci. In ka tsarkake zuciya ka cika sharuɗan karɓan addu'a da albarkacin ka, insha Allah ta'ala sai kaga Allah mana ruwa. Eh, shi Allah ta'ala akwai bayinsa na ƙwarai da ba sa addu'a Allah bai karɓa ba. Allah in suka yi addu'a ba sa. Akwai kissa da Imamu Zahabi rahmatullahi alaihi ya kawo na da Muhammad bin al-Munkadir yake faɗa radiyallahu anhu, ya ce a wata rana an yi rashin ruwa a zamanin tabi'ai zuwa atba'u tabi'ina a garin Madina. Aka yi fari, ruwan sha ya gagara a Madina, rayuwa ta yi kunci. Aka fito aka yi ta sallah ana addu'a, Allah bai saukar da ruwa ba. Ya ce wata ran mun yi sallar asuba da zauna a masallaci, in ji Muhammad bin al-Munkadir rahimahullah. Ya ce ni kadai na yi tagumi, na ce to ya za mu yi ne? An yi addu'a, an yi sallah, an yi, kuma wallahi Allah bai ba su ruwan ba. Ya ce kawai sai wani mutum ya shigo masallacin, ba wani alaman wai wani mutum ne babba ko wani VIP ko wani mai daraja ko wani wanda ya sha fararen kaya ya sa gara ko wani wanda ya sa shadda green ko wani abu, ko alama babu. Kawai ya fito a talakansa, ba kowa ba ne. Ya shigo masallaci, ce ina zaune dai shi kaɗan. Ya ce sai na ga ya yi sallah na fila da ya idar, sai ga daga na cewa ya Allah, maganar ruwan nan. Ya ce sai gashin ce kai bayan Allah na ƙwarai ba sun yi ba a kula ba bare kai wa yake taka kai ka je. Wato yana tunanin manya-manyan tabi'ai a tuba an zo an buga addu'a muna nan shiru, wai ka zo kai ma da dan, wato ana tsere ne irin da masu motoci, sai ka zo da keken ka za ka shiga cikin tseren. Ya ce shi ne ya kalle shi ya ce ya ba kai ba Allah, manyan ma sun yi kai ba a yi ba, wa yake maganar da? Ya ce da ya daga addu'a sai yana hannu yana addu'a yana cewa ya Allah, maganar ruwan nan, talakawa bayinka na ƙwarai, masu ilimi bayinka na ƙwarai sun fito a wannan gari sun roƙe ka ruwa, Allah baka ba su ruwa ba, sun shiga kunci, Allah baka yi ruwa ba. Wallahi Allah sai ka yi ruwa, wallahi Allah sai ka yi ruwa, wallahi Allah sai ka musu ruwa. Na ce Allah wallahi za ka musu ruwa. Muhammad bin Bukari ke cewa rahimahullah, ya ce wallahi bai sauke hannunsa ba sai na ga ruwa ya sauko. Ni kuma a lokacin tunani nake cewa mahaukaci ne. Na ce wannan majnun, ka ce Allah wallahi sai yayi. Ya ce wallahi kuma sai aka yi ruwa, kawai sai ruwa ya sauko. Su ne irin bayin Allah da annabi ke cewa in suka rantse da Allah, suka yi rantsuwa da Allah don kada su yi kafara saboda 'yan gatan Allah ne, sai Allah ya yi abin da suka yi rantsuwa. Su ba ma sai sun ce Allah ba ma su ce wallahi Allah sai ka yi ruwa a satin nan, sai su faɗa ga kuma sai yayin. Wai saboda me? Wai Allah bai kunyatar da bayinsa na ƙwarai. In suka rantse don kar su yi wahalan kafarar rantsuwa, sai Allah ya yi ruwa. Ya ce wallahi aka yi ta ruwa. Ya ce na ga ya tashi ba kowa ba, ya fita, in kaga kayansa ba abin sha'awa ba wani abu, amma ya fita abinsa ana ta ruwa. Ya ce sai na bi shi a baya, na ce wannan manyan mutane ne, ashe su ne manya a ɓoye, saboda akwai manya na ɓoye. Ya ce na bi shi, na ga ya shiga gida, na ga gidan da ya shiga, sai in dawo. Sallah ta zo, Ta azahar sai na ga fito zo sallah, ina sallah can gefe koma yi sallah, ba wanda ya san waya, amma ni na gane shi. Na sake bin sa na ga gidan. Bayan la'asar ya sake zuwa muka yi sallah, ba wanda ya san da shi a masallacin, ni dai Allah ya sa na gan shi. Na sake bin sa na ga gidan. Can sai na koma da yamma sai na ga ya fito yana tare da jama'a. Ina zuwa ne sallama sai ce ka zo amma gyara ne, ashe ba duku ne, sana'ar dukanci na fata yake, dan gyara takalma, gyara jakakuna irin na fata ne. Iya ga na tare da ya ce maraba maraba bismillah, ka zo a maka dukanci ne? Yace a'a, lokaci kaza fa da ka zo da safen nan da hantsi a masallaci kai addu'a. Yace sai na ga hankalinsa ya tashi, tunaninsa shine ashe har wannan addu'ar dai akwai bawan da ya gani a bayan Allah, shi ya so yayi ne ba wanda ya gani. Kawai sai hankalinsa ya tashi, ya ce na yi ta bashi haƙuri sai na gudu. Magariba ban gan shi ba, isha ban gan shi ba, asuba ban gan shi ba, da azahar na ƙara koma ban gan shi ba. Sai na bi shi gida zan ba da haƙuri. Ina zuwa suka ce wallahi bawan Allah ba mu gan shi ba, ai tun jiya kai ne na ƙarshe ka zo ka gan shi, da ka gan shi kuka yi magana hankalin sai tashi ya tattara kayansa, ba mu ƙara jin labarinsa ba har yanzu. Shi ke ya ma gudu a garin. Damuwarsa shine ya yi wata ibada mai muhimmanci wani bawa ya gani, shi ya so ya zama tsakaninsa da Allah ya yi ta. Bayan Allah na ƙwarai kake ji. Kawai akan wanne bar garin. Muhammad bin Munkadir ma ke cewa har rayuwar mu ta kare muka tsufa a garin Madina ba mu ƙara jin labarinsa ba a duniya. Ya gudu, ba wanda ya ƙara jin labarinsa, ba mu ƙara jin labarinsa ba. Cikiya muke amma ba ji wanda ya ji labarinsa ba. Amma mu a yanzu daga kai addu'a ɗaya Allah ya karɓa, biyu ko na rukiya ne sai mutum ya je buɗe dukkanin ruka sai a rubuta hada receipt, sai ka zo ka yanka a maka rukiya 50,000, 100,000. Ai jama'a, ba haka ake yi ba. Mutum shi yake rukiya sai rubuta wai rukiya su in suka yi ana nasara, dole za a yi nasara, wai ana baka tabbaci. Akwai ayyuka irin na addu'a ana so mutum ya bari tsakaninsa da Allahnsa ne, ya zama tsakaninsa da Allahnsa ne. Bayan Allah na kware haka suke. Sheikh bin Baz rahmatullahi alai wata rana yana darasi sai wani ɗalibi ya tambaye shi, ɗalibin mafarki yayi, yana mafarki sai ya ga cewa ya ga wani bawan Allah, ya ga wanda ya ganin a zahiri yana ɗawafi tsirara. Sai ya zo ga Sheikh bin Baz ya ce ni ne na ga mutum iya ɗawafi tsirara a gindin Ka'aba. Sheikh bin Baz yana ta'abirin ru'ya shi wani lokaci, sai ce ka gan shi? Ya ce wallahi na gan shi. Ka ga mutum na ɗawafi tsirara? Ya ce wallahi na gani. Ka gani? Ya ce ya gani. Ya ce wannan yana ishara zuwa ga aikin da ake a jahiliya ne. Idan mutum kaga yana ɗawafi tsirara, fassarar da nake fahimta shine akwai kyakkyawan zaton kurakuransa Allah ya yafe masa da yayi a baya. Sai wannan matashi ya ce na rantse da Allah, na yi rantsuwa da Allah, wallahi malam kai na gani kana ɗawafin kuma tsirara da. Sai fashe da kuka sai ce a watakila kuskure kai a mafarkin, a kuskure ne, watakila ba ni ka gani ba, akwai kuskure. Sai bar mawdu'in. Wato da san da ya fasara aka gaya marshi aka gani, shikenan sai tura magana ya ce a shi mai rauni ne, sai fashe da kuka. Shi alakarsa da Allah bata kai a gan shi a wannan halin ba, bata kai ba, bata kai ba. Bayan Allah na ƙwarai ake gani. Sai tun kuɗa maganar ya wuce gaba ɗaya, duk da ya fassara amma sai na shi ba shi ba ne, shi nagartarsa bata kai wannan matsayin ba. A ne mutane masu nagarta. But a yau halin mutane da dama da almajirai da masu gandara, kowa so yake a ce shi ya fi kowa nagarta. Kuma matsala ce mai girma. In kana aikin Allah kar ka gwada wai kai za ka gamsar da mutane kai na ƙwarai ne. Kai kai hidimar addini, ka bar al'amarinka zuwa ga Allah, Allah zai taking care of you. Amma daga an taɓa mutuncinka sai ka wuto kai ta zage-zage, ba aikin mai addini ba ne. Shi mai addini yakan sadaukar da mutuncinsa ne don ya karantar da addini. Duk mai zagi ya yi, mai sharri ya yi, mai ƙarfi bai dame ka ba, aikinka shine karantar da addinin. In kai wa addinin Allah hidima, Allah zai kare ka. Amma duk ran da ka ce wai kai za ka kare kanka, wallahi Allah zai barka da wayanka. Baka kare can ba, wani ya taɓo can. Baka rufe can ba, can wani ya zage ka. Baka yi can ba, can wani ya tono asirinka kaza, sai a barka da wannan kullum. Amma ka saka gabanka ka karantar da addinin, mutuncinka ka bar wa Allah, Allah zai kare. In kai na Allah ne, in duk duniya ta zage ka, Allah zai wanke ka. Allah bai barin bayinsa na ƙwarai su lalace. Shi yasa a matsayin mu na almajirai, a malamai masu karantar da addini, kar ya zama ɗabi'ar ka shine wai kare mutuncinka, wane ya taɓa ma mutunci, wane ya zage ka, ba ruwanka. Saga ka karantar da addini, mutuncinka ka bar wa Allah, zai ji maka da shi.
Wanda suka yi wa addini hidima, Allah baya barin a zubar da mutuncinsu ya lalace. Ko ya aka musu sharri, Allah ta'ala zai ke su, kuma kima su Allah ba zai rage ta ba. Mafhum? Tayyib, na'am.
اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اسق عبادك
Maske ibadak.
وبهائمك وانشر رحمتك.
انشر رحمتك.
وأحيي بلدك الميت.
وأحيي بلدك الميت. اللهم اسق عبادك، يا الله تعالى، اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. Wannan hadithi asali na Abdullahi bin Amr bin al-As ne radiyallahu an, iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari, hadithi na 1176. Manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa a karanta wannan addu'a din a lokacin da ake roƙon Allah ruwa, musamman ruwan sama. Allahumma asqi ibadak, Allah ka shayar da bayinka, su ne mutane da ya halitta, wa baha'imak, da kuma dabbobinka. Kaga sai ce dabbobinka. Yana iya yiwa ka mallaki dabbobi. In kai dan uwana ne mai kiwo, eh, ina kiwo, har yanzu ina da dabbobi ne, ina kiwo. Eh, insha Allah ta'ala. Da kiwo da noma ban cika son rabuwa da su ba. Wani lokaci yanayi na rayuwa na hanawa, amma ban cika son rabuwa da su ba. Ina kiwo, ina noma. So ni manomi ne, kuma ni menene? Makiyayi ne, kuma ni makanikin kwamfuta ne, kun sani ko? So da haka kana iya mallakan dabbobi, amma ka sani cewa duk abin da ka mallaka asalinsa na Allah ne, don shi ne zai gaje duniya da abin da ke cikinta. Shi yasa anan ya ce dabbobinka. Mai yiwa muna da dabbobi, so mu da dabbobin namu duka na Allah ne. Wai Bahaushe ya ce da kai da kaya mallakan menene? Wuya ne. Ai da kai da kaya da wuyan duka mallakan gangan jiki ne. Ai duka akan gangan jikin suke. Wanshur rahmatak, Allah ta'ala ka watsa rahamarka, wanda mafiya yawa ruwan shine rahama. Kuma wa ahyi baladakal mayyita, Allah ka rayar da garinka da ya mutu. Saboda me? Fari, idan ana cikin fari to ana kwatanta ƙasar da ke fari matacciya ce. Lokacin da Allah ya kawo ruwa to kaman ya rayar da ita ne. Ayar da aran mada zai babu misali, wa huwa allazi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin. Kaga suqnahu li, sai muka kora shi zuwa ga wani gari da ya mutu shi ruwan, kamar yadda cikin Araf aya ta 57 aka suqnahu li baladin mayyitin. Wannan shine muhallu shahid. So lokacin da aka saukar da ruwa to an raya garin da ya mutu ne. Garin da babu ruwa to macaccen gari ne. Mafhum? Tayyib, insha Allah. Allah ya samu wanye lafiya. Babi na 64, addu'a'u idza ra'a al-matar, addu'a da ake idan an ga ruwan sama. Na'am.
الدعاء إذا رأى المطر. اللهم صيبا نافعا. الدعاء إذا رأى المطر.
إذا رأى المطر.
اللهم صيبا نافعا.
اللهم صيبا نافعا. اللهم صيبا نافعا. Allah ta'ala ka sanya ya zama ruwa ne mai amfani. Allahumma sayyiban nafi'an. Idan aka ga ruwa na saukowa, daga kun yi roki Allah ruwa ko ba kuma yi addu'a ba ruwa ya zo, lokacin da ya fara sauka sai ka ce Allahumma sayyiban nafi'an. Allah ka sa ruwa ne mai amfani. Allah ta'ala ka sa wannan ruwan da kake bamu mai amfani ne. Wannan asali hadisi ne na Nana Aisha radiyallahu anha, as-Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu an, dattijuwar arziki kuma yar gidan dattijan arziki. Hadithin ya wurin Imam al-Bukhari cikin Aljami as-Sahih, hadithi na 1034. Allahumma sayyiban nafi'an.
Babi na 65, azzikiru ba'da nuzulil matar, addu'a da ake yi idan Allah subhanahu ta'ala ya saukar da ruwa. Lokacin da aka yi ruwa ana buƙatar mu karanta wannan addu'a insha Allah ta'ala. Bismillah.
الذكر بعد نزول المطر. مطرنا بفضل الله ورحمته. الذكر بعد نزول المطر.
بعد نزول المطر.
مطرنا بفضل الله ورحمته.
مطرنا بفضل الله ورحمته. A lokacin da ruwan yake sauka, na farko sayyiban nafi'an, ganin ruwa yana tahowa sai mu ci Allahumma sayyiban nafi'an. Lokacin da yake sauka ko kuma in an yi shi an kammala, duk yana shiga ciki. In an kammala, in kai Allahumma sayyiban nafi'an a lokacin zuwansa, to lokacin da aka yi ruwan ko kuma ake cikin yinsa sai ka karanta wannan addu'a: mutirna, an mana ko ana mana, me kenan? Ruwa, bi fadlillah, da falalar Allah, wa rahmatihi, da kuma rahamarsa. Wannan hadithi ne riwaya na sahabi Zaid bin Khalid radiyallahu an, wanda hadisansa ba su da yawa, iya wurin Imamul Bukhari a cikin Aljami as-Sahih, hadithi na 786. Sai ka ce mutirna, an mana ruwa da falalar Allah, wa rahmatihi, da kuma rahamarsa insha Allah. Wannan addu'o'i suna da muhimmanci, ya zama muna masu godiya ga Allah idan Allah ya mana kyauta. Daga cikin mafi girman kyauta akwai ruwan sama. Akwai ƙasashen da akan yi shekaru ba a yi ruwa ba, shekaru. Yanzu a cikinsu akwai wanda suke ƙoƙarin yin artificial rainfall. In ka ga biliyoyin daloli da ake kashewa don a riƙa dan samun ruwa artificially, sai ya baka mamaki. Artificial rainfall ake ƙoƙarin yi yanzu a cikin ƙasashen North Africa wanda suke Larabawa nan. Akwai wanda ƙasashen su kusan desert ne. Recently akwai ƙasar da take ware kuɗin da ya kai 60 billion USD don su yi ƙoƙarin aiki da wani technology na Germany a ƙasar su don ƙasar ta riƙa yin noma. 60 billion USD. Amma mu ga ƙasar ta ko'ina lafiyayyar ƙasa ta noma Allah ta'ala ya bamu, ba wani technology. So ita kanta ƙasar noman Allah ya baku, ya baku ruwan sama, wallahi al'azim ya cikin mafi girman ni'imomi da Allah zai muku na rayuwar duniya. Allah ta'ala ka nisantar da mu daga kafircewa ni'imominka. Allah ka ba mu ikon godiya akan ni'imomin da kake mana. Mu duba landmass a ƙasar mu, gashi nan ba iyaka. Ka duba jihar Niger, wajen 76,000 square kilometers ne. Mafiya yawa ƙasa ce lafiyayye da ake noma. A cikinta akwai kusan mai ɓangare mai girma wanda ma duka ruwa ne rufe ƙasar ma gaba ɗaya, ruwa ne rufe ƙasar. Amma ka je North Africa, ka tafi ƙasashen da ya bangar wajen Asia, musamman ɓangaren Laraba, ka ga abin mamaki yadda ake neman ƙasar noma ba a samu. Akwai ƙasar fa za a shuka fulawa a gida, sai an je an yi importing ƙasa daga wata ƙasa, an zo an zuba ta a wurin tukunna a yi shuka ya tsiro. Ko da fa fulawa ne, sai an je wata ƙasa an ɗebo, a jirgi za a je ana ɗebo ƙasa daga wata ƙasa don a zuba inda za a shuka fulawa a gida. Kuma haka ake sayarwa mutane buhu-buhu, su zo suna zubawa a gidan don su yi shuka ya tsiro kawai na fulawa a gida. Amma mu duba a nan wurin, duk wannan ci ba a cika tunani ba. Kawai an gama gina gida, an yi kaza, sai a ɗanyi wajen fulawa kawai, sai a zo a shuka, shi kenan, sai a sa taki, an gama magana. Rahama ce ta Allah mai girma. Na'am. Babi na 66, min adiyatil istisha, daga cikin addu'o'i da ake yi na roƙon Allah ta'ala ya ɗauke ruwa, shine al-istisha, wato shine ruwan yayi yawa, ko a ɗauke shi ko a mai da shi wani wuri da yake buƙata. Mu yanzu a nan ya ƙoshe mu. Bismillah.
من أدعية الاستصحاء: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. من أدعية الاستصحاء.
أدعية الاستصحاء.
اللهم حوالينا ولا علينا.
اللهم حوالينا ولا علينا.
اللهم على الآكام
Zirab.
وبطون الأودية.
وبطون الأودية.
ومنابت الشجر.
ومنابت الشجر. Wancan hadisi da na fara baku kissa din na balaraben ƙauye da ya zo masallaci ranar Juma'a, to wannan shine ƙarashin hadisi na Anas bin Malik radiyallahu anhu. Ina bayanin ƙarshen sai na ce to ai ƙarashin hadisin ya zo a nan, to sai daga bari in bari na zo nan din sai na yi magana. To aka tafi sallar Juma'a, hadisin da nace na Anas bin Malik radiyallahu anhu wanda ke wajen Imam Bukhari, hadisi na 1013. To har Juma'a ta zago ana ta ruwa, kuma gada tana karyewa, amfanin gona ruwa ya masa yawa, zuwa shago ya gagara, zuwa gona ya gagara. Fiyayyen halitta ya fito a cikin ruwan ya zo sallan Juma'a. Ya zo yana cikin huɗuba, sai wannan ba ƙauye, shi the same person, wannan mutum da kansa, sai ƙara dawa ya zo ce, kai manzon Allah, ka ce Allah aiko ka? Ya ce eh. Ka mana addu'a Allah ya ba mu ruwa, kuma ruwan yanzu ya mana yawa. Annabi, in Allah ne ya aiko ka, a roki Allah ya ɗauke ruwan mana. In ma ba za a ɗauke ba, a mayar wasu da suke buƙata, mu yanzu ya ishe mu, ba ma buƙata a nan. Sai manzon Allah ya karanta wannan addu'a cewa Allahumma hawalaina, ya Allah ta'ala, ka ɗauke wannan ruwa daga nan wurin ka mai da shi zuwa ga tsirranmu, wato ruwan ya koma ta wurin gonaki da ruwa bai ishe su ba, ba cikin gari da ruwa ya mana yawa ba. Wala alaina, ba a kanmu za a yi ruwan ba yanzu ya Allah, a kai shi gonakin da ba su samu ba, ba wai sai gonakin Saudiya ba, ko ina in ba a samu ruwa ba, Allah ka kai musu gonakinsu. So da haka a ɗauke ruwan hawalaina, wato a mai da shi gefenmu, ba a kanmu ba, mu a nan yanzu ya ishe mu. Allahumma, ya Allah, alal akam, idan za a yi to a yi shi akan al'akam. Al'akam su ne al'aradi al-murtafi'a, wato ƙasashe maɗaukaku, wato inda ƙasa ta ɗaukaka, wato ka ce kaman kan duwatsu, ko inda ƙasa take da tudu wanda mutane ba sa rayuwa a wurin. Sannan kuma wa zirab, zirab su ne kuma ƙananan duwatsu, wato Allah ɗauke ruwan daga gari da gonaki a mai da shi can wurin manyan duwatsu da ƙananan duwatsu, a yi ta ruwan a wurin. Wa butunil audiya, a yi shi kuma a cikin koguna, duk inda kogi yake ko tafki, ocean ko sea, ya Allah a je can a yi ta ƙara ruwan a can wurin. Wa manabiti shajar, da kuma a kai shi gindin bishiyoyi wanda suke da buƙatar ruwa a yanzu, ba gonaki da ruwa yawa ba. Fiyayyen halitta ba kawai yana tsaye ce, annabi, ka roƙi Allah ya ɗauke. Sai annabi ya karanta wannan addu'a. Da ya ɗaga hannu yana karanta ta, bai sauke hannunsa ba sai ruwan ya ɗauke. Sallallahu alaihi wasallam bai sauke hannunsa ba sai Allah ya ɗauke ruwan. Sati guda aka yi ana yi. Da ya addu'a bai sauke hannu ba ruwan ya zo. Da ya addu'a na a ɗauke bai sauke hannunsa ba Allah ta'ala ya sauke ruwan. Annabi ɗan gatan Allah. Shi yasa dukkan wata ni'ima da kake tunani a duniya ka roƙi Allah, idan ta yi yawa, in dai ni'imar duniya ce, to tana iya zama jarrabawa. Ni'imar lahira ba ta zama jarrabawa. Idan Allah ya baka ilimi mai amfani, ko ya baka imani, ko ya maka baiwar taqwa, ko ya maka baiwa na asabur, dukkan wani abun da kai tsaye na lahira ne, shi yawansa baya muni. Amma ni'imar duniya wani lokaci in ta yawa matsala ne. Yanzu dai ga misali a ruwan sama an roƙa ya yawa ya zama damuwa. To yasa kullum za ka roƙi Allah ni'ima a duniya, ka roƙi Allah ni'ima ta duniya wacce ba za ta cutar da kai a duniyan ba, ba za ta sa kai asarar lahirarka ba. Kar kawai ka roƙi Allah, a ka riƙa saka iyaka, ka riƙa istithna'i. Ya Allah, muna roƙonka ni'ima kaza a duniya, ni'imar da ba za ta lalata mana duniyar mu ba, kuma ba za ta cutar da lahirar mu ba. Dukkan ni'ima fa a duniya in ta cutar da lahira, wallahi al'azim ta zama fitina da bala'i. Kowace ni'ima ce a duniya da Allah yau mutum, in dai ta ba shi da aljanna, to ta zama masa fitina. Duk duniyan nan gara ka haƙura da komai ka je lahira ka shiga aljanna. Amma in saboda ga hadisai da dama sun bayyana dukkan ni'imar duniya, faɗan duniya da ya dayi a duniya ya fi kowa jin daɗi, in ya je lahira, manzo Allah ce aka sashi a cikin wuta, aka ɗan juya shi haka kamar yadda ake soya abu, a juya ana suya ko, in aka sa shi aka juya a wuta aka fito da shi, ka iya cewa maybe second ɗaya ko biyu ko uku, sai a ce ka taɓa jin daɗi a duniya? Sai ce wallahi ban taɓa jin daɗi ba. Saboda daɗin duniya ana manta shi.
Daga rayuwar ta kare ka manta, sai dai memory kawai, tunawa. Duk abin da ya fi komai daɗi a duniya, in ka auna ka tambayi kanka, a lokacin da kake jin daɗinsa, daga ka kammala daɗin ya wuce. Ko abinci ne, ko abin sha ne, ko ma me, ka gaya wa kanka, ba sai na ba da misalai ba. Ka dai fahimta, duk abin da ka san jin daɗi ne a duniya, ɗan lokacin da kake aiki da shi ɗin ne, ko lokacin da kake mu'amalar shi ne kaɗai abin da kake jin daɗin. Bayan ka kammala ka manta. To ta yaya za a yi wannan yar takai to da cin abinci da shan abun sha da rayuwa ta iyali, dukkanin ka ɗauka a cikin kwanakin duniya bai wuce ka ba su awa 1 ba dukka, da cin breakfast, lunch, dinner, da rayuwar komai da komai, awa 1, awa 2, komai ka manta a cikin awa 24. Tun a duniyan ma lokacin ɗan kaɗan ne. To ta yaya za a yi mu amince da wannan ni'ima ta duniyar kuma ta raba mu da lahira? Duk fa ni'imar duniya, mutum ya gina gidan da akan land da ya kai 20,000 square meters, zai kwana ne a ɗaki ɗaya, a kan gado ɗaya, a kuma ɓangaren gadon ƙwaya ɗaya. Filo ɗaya yake aiki da shi a wurin. In ya jera guda biyu, ɗaya a nan ɗaya nan, ba zai kwanta akan biyu ba, kansa iyakan ɗaya zai hau. A kan gadon ma ba dukkansa ba ne. Kuma awa nawa kake a gida? In ka kunna AC a ciki, kai kaɗai kake amfanuwa da shi, ko ku biyu ko ku uku kun yi yawa. To sai kuma menene a ciki? Haba, duk abin da zai taɓa lahira a duniya a nisance shi. Sannan mu ƙara kiyayewa, mu roƙi Allah ni'imar duniya da lahira, amma ni'imar duniya mu yi iyaka. Allah ka ba mu ni'imar da ba za ta lalata duniyar mu ba, ba za ta cutar da lahirar mu ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam.